Kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba. ‘Yar haukin yi asara don baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan ‘ya'yan wasu baka yi waɗanka tarbiyya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba.
Allah ya isa tsakanina da ke Lawisa. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata.
Haba Jafar. Bai kamata ka juya min baya akan abin da bai kai ya kawo ba.
Abin da bai kai ya kawo ba? Wannan ne bai kai ya kawo ba? A matsayina na wanda zan aure ki?
Wallahi Jafar, ka ji na rantse maka. Ban san abin da yake faruwa ba.
Kin ga kake rena mu hankali. Ya za ki sai baki san baki da uwa ba? To ta sama kika faɗo?
Jafar, don Allah ka daina faɗa haka. Raina ƙuna yake yi.
Kin ga ba iya waɗannan ba, ƙazaman abubuwan da aka gaya mu akan mahaifiyarki iya su ya isa na fasa aurenki.
Jafar, wallahi duk abin da aka faɗa maka sharri ne wallahi.
Sharri? Kin ga na gaji da wannan murairai take. Daga yau kake ƙara kirana.
Jafar, ku zo, ina son magana da ku.
Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi.
Malam Jafar, gaskiya ne duk abin da aka gaya maka haka yake. Asalin sunana shine Kubra, amma saboda tsabar abin da nake yi a gari aka koma ce mu ‘yar hau. Wannan yarinya da kake gani tabbas ba ta hanyar aure na same ta ba. Mahaifina sunan shi Malam Sale, shi ne limamin unguwarmu. Sannan yana da wani hali da ya kasance na zagin yaran mutane, musamman idan ya gansu da shigar banza. Sannan yana alaƙanta abun da cewar rashin tarbiyya ne irin na iyaye.
Ha! Tsinannu, ɗayan Allah ba ne? Me yake da irin wannan? Masifa irin wannan? Ai ba shi da amfani irin wannan al'amarin. Ku riƙa abu ba lissafi.
Haba malam, haba malam. Sai ka ce ba mu ilimin addini ba, sai ka shigo gida ba sallama. Kai kullum haka kake kaman ba malami ba?
Ai abin ne dole dole in yi masifa. Dole in yi masifa, mutane ku riƙa haihuwa ba lissafi, ba sanin ya kamata.
Wai waye ne ya taɓo ka?
Mala Ayuba mana, kina jiwa matar fa ta sake haihuwa ai biyu yanzu.
Kai alhamdulillahi. Tagwaye? Kaga abun arziki.
To me na alhamdulillah? Ke da zaki taya a yi masa faɗa yana haihuwa ‘ya'ya 18 ba da ke muke lissafin nan yanzu ‘ya'yansa 18 ina zai kai su? Kullum baya samun 8,000.
To me a ciki? Ai Allah zai dafa masa.
Komai na san yana hannun Allah. Yauwa. Amma idan ka haifa. Auke da kina tana ciki?
Tana
Lafiya.
Ina kwana?
Lafiya alhamdulillah.
lafiya ƙalau.
Ina fatan kina riƙe da nasiha da nake miki.
Insha Allah Dadi. Na gode, zan wuce makaranta.
Da lafiya.
To, a dawo lafiya.
Mama na tafi.
A dawo lafiya.
Allah ya tsare. Tsaya ai karatu.
Insha Allah mama.
To, yanzu haka bai fi ba. Ni ban tara su na rasa yadda zan da su ba. Ƙwaya ɗaya ce yadda zan yi in ciyar da ita in bar tarbiyya hankali na kwance. Amma ka zo ka tara 'ya'ya a gida kamar 'ya'yan ɓeraye. Duk ka rasa yadda za ka yi da su.
Tunda ka aje ƙwaya ɗaya, shikenan baka aje kanka fitina ba. Allah zai raya musu suma. Malam ka ji da kowa ya ji da kansa. Ka cika aibata ƴaƴan mutane. Kullum ka shigo gidan da zancen wannan da zancen wannan, ni ban ga alfanun irin wannan abubuwan ba.
Ba magana aibata 'ya'yan mutane ba ne ba, magana ce ake yin ta ta gaskiya. Ka mutum ya zo ya tara yara bai san yadda zai da su ba. Ka watsa su a gari duk su fitina al'umma. Gwamnati ta rasa yadda za ta yi da su.
To ka dai faɗi alkhairi ko kai shiru. Shine kawai.
Ai ba ke ke faɗa haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa haka. Kuma ni ma alherin nan nake faɗa cewa ne idan ka san zaka kula da 'ya'ya to ka haife su. Idan ku ka san baka da yadda zaka yi to ka ji da kanka.
Allah zai dafa masa.
Kullum kin an tashi magana sai kin san abin da zaki riƙa surutu a kai.
A lokacin haka halayyar mahaifina ta ci gaba da kasancewa. Ni kuma ba ni da aiki sai zuwa makaranta. Hakan ya sa mahaifina ya ci gaba da alfahari, yana tunanin cewar tarbiyyarsa ce ta sa na zama haka. Shi ya sa ba shi da wani aiki in ba zagin yaran mutane ba. Akwai wata rana da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Akwai wata ƙawata da muka gama makarantar gaba da firamare da ita. Kwatsam sai muka haɗu da ita a hanya. Kana ganin idanuwanta kaga mara ji sosai, amma a haka tana jin shawarata sosai. Nakan iya dakatar da ita akan aikata wasu ayyuka na shagala. A rana sai muka taho da ita gida, sai aka samu akasi. Mahaifina yana gida.
Yawwa. Da wannan littafin ni zan fita.
To a dawo lafiya.
Allah sa ai idan malama Kubra ta dawo ki sa ta ki bata littafin ta duba shi da kyau.
Allah ya tsare. Eh. To.
Yawwa sai na dawo.
A dawo lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Aminu alaikum salam.
A'a to.
Dadi.
A'a to.